Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna Gardagar. Shirin Gardagar shiri ne da muke tattaunawa da masu wasannin barkwanci akan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta gado. A wannan kafa taku ta Farin Wata Shakaru. Sunana Muhammad Sani Adamu, mai shiryawa mai gabatar muku da shirin. Kamar kullum dai ina tare da baƙi guda biyu, wato ɗan Ibran Kaduna da kuma Jatau Duniya.
Jatau Duniya.
A yau za mu yi batu ne, muna da maudu'i mai ƙarfi akan abin da ya shafi wato cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa nan fa ba akan kawai gwamnati ba, akwai mutane da dama a cikin al'umma da za ka ga cewa kuna tare da mutum amma burin shi ya samu abin da kake da shi ko ya maka hikima ya samu ya amshi abin da kake da shi, ko kuma shi ma ma'aikacin gwamnati in ya samu mukami, yan uwansa kullum ce mai suke ya gama mukami, ya gama aiki, ko kuma har ya gama bai sa wani nashi ba. To yau muna tare kamar da na gaya muku dai da bakin namu guda biyu, amma bari mu fara da shi Ibran Kaduna. A me za ka ce game da wannan maudu'i da muka ɗauko akan yadda rayuwa take a yanzu, a cin hanci da rashawa ya yawa, babu kishin ƙasa, kowa son yake kawai ya samu dama ya danne, ya yi handama, yau ya tara gida, yawa talaka yana ta fama da ƙuncin rayuwa? Me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yau ka zo da maudu'i ko kuma magana mai ƙarfi.
Haka ne.
Cin hanci da rashawa a mu ƙasanmu nan Najeriya ya zama jinin jikinmu.
Na'am.
Kai ya ne ba da Najeriya ba ne, kai ya kana yi a Najeriya ne ba ku, amma a zo an sa kuɗi a jikin wasu biya na.
Ai ko a Abuja ma a cikin dutse kuke, mu muka fito da ku nan waje muka kawo ku.
Kai Kai na Alhaji ba.
Ba shi Idan kanka za ka yi bayani game da kai ɗan ina ne, muna jin ka.
Muka kawo ku. Yanzu hatta mata da miji ma in kana son zaman lafiya sai da cin hanci da
Ka ji shari ba, ka ji shari ba.
Ban ka ba mata da miji ya ta ina za
Ka ji shari.
To, misali.
za a ce mata da miji kuma akwai.
Na ga na kawo na ba dan kasa ba.
Misali, kihi da ba mu da shi na ƙasa ya sa mata da miji ma yanzu kana son ka ji daɗi.
Idan ka ce mata da miji ba, mai kallo zai so ya ji cewa to ta yaya za a ce ma'aurata guda biyu suna akwai cin hanci da rashawa?
Yawa, sai ya da yake muna yi.
Yawwa!
Kenan babu zaman amana. Kuma mun san dai aure abu ne wanda za a yi da so da ƙauna. Kai asali ma mukan ga cewa wata mace takan sadaukar da kanta da dukiyarta da komai nata ga shi mijin nata.
Amma ko ka
Aure sunna ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da yawa yana faruwa.
Ko ba gaskiya ba?
Yawanci kafin ka ga namiji ya sadaukar da wani abu ga matarsa, an fi ganin shi a wajen mata.
Saboda na da tausayi.
Ba auren guda ɗaya kamar tarin baro ya sa kuke faɗa haka.
Da zauna da tashi hankali da ka zauna lafiya ba.
Ya ce ba ku da adalci.
Cewa kan aure
Daga kun samu kuɗin ku ba ku.
Alhamdulillah, ka ba ne da na zo.
To ai
Ka ba shi ma da hutu kana tuka caga. Tsakanin da Allah ina za ka yi a cikin mutum. Da a caga ba, sai magana da mace Allah na cewa, Allah na cewa mun sani. Amma saya na ko da Allah na cewa mata hutu a den kana da shi. Sana'a ka ba zai iya riƙe shi ba, Allah ne na yi. Amma ka ji tsoron Allah, abu da ka ba amira shi ne ka ba wuce. Mata ko da Allah ne ko Allah ma samu caga. Allah
Ci gaba da bayanin da ka ɗauko game da
Yawwa, ai wancan da
Ci gaba.
Ayya, wallahi tausayin ka nake ji. Billahi allazi la ka san.
Ai ka fi ƙarfi na ba ka fi ƙarfi mama na ba ko? Ka fi ƙarfi
Abin da nake ma bayani. Ita mace da kake gani a cikin gidanka aure take da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in kana son ka ji daɗin ta, duk lokacin da zaka fita bayan ka ba da kuɗin cefane da kayan abinci, kayan menene, dan ciro ya 200 ko 100 ne a mata.
Ka ji ba? Ya ba
To kafin ka dawo gidanka a yaye, ɗakinka a yaye, gadonka a gyare, amma abinci mai kyau.
Ya fi sama masu kallo abin da suke so su fahimta.
Cin hanci ba alhamdulillah.
Wato in baka ba mace wani abu a gida ba, to ai kusan in ka ce haka wani zai ce a'a bai yarda da kai ba.
Cin hanci ba.
Cewa a ai kyauta ne, kuma kyauta a wajen mata, ko kuma ka ba mace wani abu, dama hakkinka ne ka kyautata mata, ka bata abin da in kana bata wannan kamar cin hanci kenan kai a tunaninka.
Ba.
Za ka baka tan yaran ka da ka san an wa biri farin fenti. Bisu bisu, ɗakin ka kaca kaca. To ba zan manta ba zamanin marigayi shugaban ƙasa Murtala Muhammad. Ina ƙarami lokacin ina makaranta, zan tafi makaranta. Na ga wani bawan Allah ya yi wanda ya yi a lokacin ban san me ya laifi ba ko kuma rashin laifi. A mota ne sai ya ciro kuɗi ₦1 a lokacin sai ya ba wa wani Ma'aikaci. A take a wajen na ga ya sa ya gutsutsura ta, ya gutsutsura ta, ya sa ta a baki ya cinye. Kuma ana dukansa. Lokacin yan doka ba, yan sanda kenan ko irin wannan da. Haka aka gutsutsura ta, aka gutsutsura ta, aka bashi ya cinye.
Saboda ya yi laifi.
Eh, ya kuma kawo kuɗi ya bayar. To amma a yanzu in za ka yi meye, in dai kai haka, to wallahi za a yi haka.
Ya ce mutum.
Eh, kuma kowane iri, ba wai ɗan sandan ba, ba wai sojan ba, ba wai ma'aikacin gwamnati ba, ba wai abin nan ba.
Bari Akwai ɗan sanda, akwai yaron sanda. Ɗan sanda na gure bai ansa cin hanci, amma yaron sanda shi ne na ansa. A yan sanda ma kafin bincike, akwai ɗan sanda, akwai yaron sanda. Yaron sanda shi ne na ansa cin hanci wannan. Shi kuma ɗan sanda kure baya ansa. Amma yaron sanda shi ne za ka kai shi da bola ne. Yaron sanda.
Yayi magana.
Shi kuma ɗan sanda kullum ka gan shi, takalmin shi akwai polish, wandon shi a daidai, riga shi daidai da shi, hula shi ya zauna. Wannan hoton giwa da ka gani, da hoton muna, an yi je shi da ya zauna. In ka zo ka gan shi a ofis, ya zauna, ya kamance, ya yi ke hula shi, yana yaki. Ba ka isa ma ka kalle shi ka ce za ka ba shi cin hanci ba.
To ai wannan na kirkin ke.
Ɗan sanda kenan. Shi kuma yaron sanda, yaron sanda, shi kullum za ka gani yana neman ina ne za a samu. Yaron sanda kenan. A jiyan kana bayani ka bambance, akwai ɗan sanda, akwai yaron sanda.
To ai Mu a Hausa ana cewa akwai na kirki, akwai na banza kenan.
Ci gaba da bayani.
Ni na sani na ba.
Ai a cikin ma'aikatan, wallahi, akwai lokacin da zan je Kwatano. Wallahi, mun je ma Kwatano ne muna dawowa, kaga can kaya akwai ɗan sauƙi. Za ka siyo su, su shinkafa da taliya ne, za mu shigo da su, za mu zo da shi gida. Ba wai na sayarwa ba ne ba. Lokacin mun je wajen sana'a mu ta fina-finai. Wallahi mun zo bakin boda. Wallahi akwai kwastan ɗin da ya tare mu, ya bincika kaya, bincika kaya, bincika kaya. Ya ce to, me mai sayarwa ne ko kuma za mu ci da iyalinmu ne. Wallahi wani irin ka a ɓata mana lokacin nan, sai muka ɗan haɗa na goro haka muka bashi. Sai ya ce sam, shi abin da baya so ya ga kayan laifi. A gwamnati ta ɗauki nauyin shi, ta bashi gida, ta bashi abinci, ta kula da lafiyar shi, baya son ko kwabo mu. Tun da dai wannan abu bai wuce ƙa'ida ba kuma ba kayan laifi ba ne ba, mu ɗauka mu tafi. To a ce akwai na banza a nan? To kaga abun aka taru a ce ai in aka samu kuma mutum ɗaya ya tare bayan mun zo gaba muna zuwa Lagos. Muna zuwa Lagos mun zo za mu hau mota, ba ma fa ɗan sanda ba ne, ba soja ba, ba kwastam ba, mai ɗaukan kaya ne kawai ya shiga da shi cikin mota. Dan ya ɗauki kayan ya shigar da shi cikin mota. Za mu iya, amma sai ya dawo ya ce sai mun bashi 1,000.
To.
Ah, to kwastam bai kama ba ya ce ba shi 1,000 ba, bai kama kaya kawai a shigar da shi mota a ce a ba da 1,000, me zama?
Cin hanci.
Cin hanci.
To kaga akwai na banza kenan, akwai na kirki. To haka a cikin jami'an akwai na kirki wallahi. Wallahi a cikin yawace-yawacen da muke yi a duniyan nan muna ganin na kirkin, muna ganin na banza. Sai dai kawai wannan.
To me zaka ce tunda shi ya ce ya yi yawo ya yi yabon ɓangaren masu kirki, wanda kuma hakan na da kyau.
Yawwa.
Domin idan mutum yana yin abu mai kyau ya kamata a nuna yana da kyau.
Gaskiya.
A kullum kiran da gwamnati take yi da kuma mutane da kuma jaridu da sauransu cewa dai a zama masu kishin ƙasa domin mu ciyar da wannan ƙasa tamu, ba mai gyara mana ita sai mu kanmu. Shi me za ka faɗi game da wannan harka na cin hanci da rashawa?
To tsakani da Allah wannan sai dai mu ce kawai Allah ka kawo mana magani shi. Amma mu da kanmu za mu fara yi magani kafin Allah ya taimake da mu. Sai kana ni na za ka ce Allah ba ni. A dan baka buƙata zai baka dole?
Ba zai baka.
Abu da ka nema shi ne Allah na baka. Shi muna cin hanci da ya samu asali sai a duba ina ne. Na farko, salary ne bai zuwa da wuri sai a gane. Salary ne ya yi ƙarami sai a gane. Shi rashin godiya Allah ne sai mu gane. Abun da ya kamata a sani, gwamnati da an ce wata ya kai 20 da guda nawa ne ana biya. An biya?
Wato kana tunanin cewa gwamnati suna da hannu a cikin
hannu dumu dumu. Su ba ma hannu biya suka sa ba, hannu 10 sha 10 ne. Na farko, oga, a ci su lala, kai da kana ba kuɗi, in wata ya kare. To wata ya kare ba ka ba. Sai na ga kayan ka na kuɗi kuma. Sai wuna ya zo zai wuce da shi, kuma in ya wuce zai samu 8,000. Kuma kai da kana sama na da ka ba. Sai na kasa kaya da 8,000, tsakani da Allah ya za yi?
Akwai matsala.
Da mota mai jiya huɗu da mota mai jiya biyar akwai bambanci ko babu?
Akwai bambanci.
Da mai jiya huɗu da mai jiya biyar, wanne ne zai wuce gaba?
Na biyar.
Na biyar ko?
Ka ga mai 8,000 ya wuce mai ci mai 50,000 kenan ba. Ka gani ci hanci ya wuce 50,000 da kati. Saboda a wata ɗaya ba ka samu ba.
Wannan kana nufin cewa da gwamnati za ta inganta wato albashi da kuma allowances da waɗansu abubuwa na ma'aikata.
Albashi, a gyara. To duk wanda aka kama shi ta na salame shi ma ba
Yanzu mun ji wani a nan Abuja yake cewa in zai je wajen aiki, ya taso daga anguwarsa zuwa wajen aiki yakan kashe 3,000, kuma albashin nashi ne
Ba ma wani kaka kara ya gida.
kai lissafi 3,000 su kwana 5 ma daga Monday zuwa Juma'a, kaga wani abu ne wanda wanda komawa ba fa Zuwa kawai yana kashe 3,000.
Kawai zuwa kawai.
To kaga ko ana biyan shi 100,000, nawa kenan zai rage a ciki?
To tsakanin da Allah, ka ji wani magana da kawo hankali ba. Magana da ka zo da shi a dai mutum na da hankali da ilimi zai gane. To wanda yana biyan 3,000 kuɗin zuwa, sai ka ce to kuna mutum yana biyan 3,000, yanzu zai biya 3,000 zai koma. To yanzu bai za siya mota. Duk kullum sai a ce yanzu 1,000 ya koma 1,000 wannan mota. Tsakanin ka da Allah, ya za yi ma sata?
Samu wata mota da ya kamata.
Allah ba albarka. Shi ne yasa ba kowa na da je munafiki ba, sai wanda Allah ya tantance.
Gaskiya.
Magana da ka yi ya taɓa zuciya na sosai. Ka ga zuwa mota dubu, komawa 3,000, 6,000. Sai aka ce a wata baka 100,000. Na da riba ka, nawa yaro zai ci, nawa da kuɗin makaranta. Amma a dai gwamnati ba ya so a yi muku. Sai ya siya mota, sai ya ce to wannan mota kullum kana kashe 6,000, yanzu za ka kashe 6,000 ba. Za ka hau a zo da ka 1,000, za ka hau a mai da ka 1,000. Tsakanin da Allah, yana ce gobe baka zo ci ba, me za ka ce?
Kaga baka da hujja. Kuma wannan ya nuna cewa kenan ba za a samu in ka zo ofis ka ga wani abu na cin hanci ko wani abu da kake Za ka ɗauka zai saboda ka
Da za a maka ba. Ka san an doka.
Ai wani ko me aka yi masa sai ya ci hancin nan.
Jaji kenan.
Saboda wasu ba wai suna yi don albashinsu ba ya isa su ba ne.
To wannan shi ma wani magana ne mai ƙarfi.
Wasu suna shiga aiki kawai don me za su tara a duniya saboda 'ya'yansu.
Sai ga biki jiji kana da ba mai ba. Ai kala biyu ne.
Ai sai ka bari mu.
Ka bari ka ji magana na mana.
Da na Afirka.
Wasu suna shiga aiki da niyyar wane ya zama mai arziki, ni ma bari in shiga in zama mai arziki.
Ko da Ko na nufin ko da abin da ya faɗi cewa a sai mota, a yi kaza, a yi kaza, duk da haka sai yayi wannan abu.
Albashi. Ƙwarai kuwa, ai wasu a jininsu ne, saboda wasu akwai gwamnatocin da ko kuma shugabannin suna biyan ma'aikatansu alhakinsu daidai wa daida, amma in suka fita sai sun karɓi hancin nan. Kai in suka samu ma kai sai sun cinye wa ma hanci.
Ba ma hanci ba.
Eh, za su cinye har da kan ƙwaƙwalwa ma za su suɗe.
Duka wanda ka gani ya shiga aikin da sanda ko soja.
Ba muna maganar ɗan sanda ba.
Eh, ina so ba ka misali ne.
Gaba ɗaya.
Ko wani aiki security, ko wani aiki ma ko wani aiki.
Yawwa.
Na farko, a je ka je makaranta, ka yi karatu da kwakwalwanka, ka samu takardunka naka ne, kai da ƙoƙarin ka ne ya baka, ba yadda za a yi kaje ka yi aikin mugu da shi. Amma wanda ya ci da kuɗi ya saya, ba za ka samu abin da kana sa shi ba. Yanzu zai yi ƙoƙari in yi karatu na, an ce gwamnati zai taimake ni, na yi karatu, kuɗi ya sa a aiki takardu na ya yi kyau, to amma da takarda ya yi kyau, sai na zo neman aiki, za ka ce ya kuɗin da Monday.
Akwai sauran takarda.
Sai Monday ya kara zuwa, za ka ce wani Monday.
To wato kana nufin cewa ana nufin ka ba da wani abu kenan.
A da yadda ka bayar za ka samu ba. To na biya kuɗi zai sami aiki, na samu, na biya 500,000, tsakanin da Allah sai na mai da kuɗi na kafin fara yaki.
Wani ya ce aikin shi kanshi na tsaron ko ma wani irin fanni ne, wani ke fashin baki cewa sai ka ba da kuɗi kafin ma a ɗauke ka.
Kuna da gaskiya ne.
Aikin kuma ya kamata a ce a ka sadaukar ne don ka je ka kare ƙasarka, kuma gashi sai da ka biya kuɗi kafin ma ka je. Waɗansu na ganin cewa ma wanda suka yi training ko kuma wanda suka yi ƙoƙari wajen tantancewa ba a ɗaukar su, sai wanda yake gida, wanda ya biya kuɗi kawai.
Haka ne.
Ai dai abin da Inda ƙasar nan za ta dubi Allah, ta dubi talakawanta da jama'arta, to in ana so a goge cin hanci da rashawa, to daga sama za a faro shi.
Wallahi gaskiya ne.
To Allah ka yi magana.
Daga saman nan kuwa abin da shi Jato ya fara faɗa, babu yadda za a yi ka zo za ka nemi aiki.
Ya za ka ce
A kwasan shara in za ka nema yanzu in baka ba da wani abu ba, ba za a ɗauke ka a cikin yan kwasan shara ba.
Kwasan shara.
Kwasan shara wannan da kake gani.
To an ka ce haka kuma wani zai ce ba haka ba ne. A kwanan nan mun ga wannan hukuma mai ƙarfi kuma mutane da dama sun yabe ta, wato EFCC, inda ta kama wani jajirtacce wanda tun a lokacin Obasanjo ya yi aiki a matsayin wato minista na lantarki, kuma har yanzu ana nan ana bincike, wanda duk da mun ji shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ce zai zo ya ba da shaida a kan shi, amma maganar shi ya nuna cewa kenan fa akwai gwamnati tana ƙoƙarin kama tun daga saman ba ƙasan ba, inda har za a kamo minista wanda ya yi shekaru da yawa ana so a binciko, kaga binciko shi zai sa a binciko mutane da dama.
To ni wuna abu ya mun daidai tsakanin da Allah. Abu da ya mun daidai da ne. A da da gaskiya za a kama wanda ya laifi a sama. To kaga mu wanda yana kasa ya zai yi. Ni ne da babanmu sai na zo na girma da wayo na da hankali na, sai aka ce ga shan kama babanmu. Me babanmu ya yi? Sai aka ce ya saci kuɗin gwamnati a tun lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ya sata, yanzu an yanke mai hukunci zuwa gidan yari shekara 10. Ina nufin yaro shi. Ba ka tana yi ba. To a den ka ga kama babanka an kulle shi shekara 10. Kai da kana yaro ya za ka yi?
Kai ba za ka yi
Ka ba za ka yi ba. To amma za ka ƙyale shi. Sai kuma in ya zo zai gaya maka ga yadda ya samu. Kaga ya koya maka kenan. Sannan akwai gyara na biyu. Shi wuna ci hanci da kana ƙwallo. Tsakanin da Allah ba wai kai wani magana da su ko da zuciya na ya ɓaci, amma magana ka yayi kyau. Wani ko da an bashi kuɗin duniya ne sai ya ci. To wanda ka gina da wannan zuciya muguwa ne. A je ka bai shi a cikin jama'a musiba ne. Ka tattara shi ka sani za ka kai shi wani wuri can da baka yi.
To ina zuwa, mun ji waɗansu ƙasashen da suka ci gaba idan suka kama mutum da cin hanci da rashawa hukuncin kisa ne ma. Shin tunda mun zo wannan gaba duka kowa ya kawo sharhi, wani irin abu kuke ganin hukunci ya kamata ya zama a wannan ƙasa ga masu cin hanci da rashawa idan an kama su? Shawara a shawarce, in za ka ba da shawara ko kuma Allah ya ba ka dama ka zama wani da za ka iya faɗi a ji a ƙasar nan, in aka ce ka kawo shawara akan ɓangaren masu cin hanci da rashawa, aka kama ka aka samu hujjoji lalle fa wannan abu ka yi shi gashi nan, me kake gani ya kamata a ringa musu?
To na farko dai tsakanin da Allah, ka ga wani ƙasashen da aka ci gaba a waje duniya ba daban, kasan Najeriya wannan daban. A da an ce za a kama wanda ya ci hanci a kai shi, za a kai jama'a Najeriya. Rabi da mota duka sai an kai mu. Har da ni da ka gani. Tsakanin da Allah, in na je gani kanto, in na gani wani bai zo ba zai saka ka da gona gaba. Saboda ni riga shi
ba ka ba mai duka yancin cewa.
To ci hanci wuna ni ne zai ba da shawara biya ne. Na farko zai fara gama wanda ya ci a gaya mai masa ya yi wa wai ne Allah ba. Zai ce Allah ga damuwa ya yi wa. Amma yanzu zan sa zan yi nazari in gani menene na kawo wuna ci hanci da rashawa. A bera ni bera na ci rami ba yi da wani hanya sai ka toshe. Shi bera na zai rai ne ko kwamfuta zai.
Wato za ka bi hanyoyin ka daddaƙile.
A dai na toshe hanya, na toshe, na toshe, sai ga wai ne na yada
ba mataki da za ka ɗauka wanda zai sa a ji tsoro, ganin cewa za ka ga mutum ya ci hanci da rashawa a ƙasar nan, sai ka ga kawai an kai shi an shiga kotu kwana 2, 3, 4, sai ga an ba da belin shi ya zo ya ci gaba da harkokinsa.
Shi ne abin da ya sa na gaya mai. A dai ka kama wanda ya yi laifi, ba ka kama laifin ba an yi banza ke. Amma dai ka toshe yadda za a yi barna, shi wanda zai yi barna zai
fara idan Allah ya baka dama ka zama wani babba ko kuma mai faɗa a ji, wani abu za ka yi idan yau ko kuma a ce Allah ya baka dama ka zama cewa ko shugaban ƙasa ne ma dai, wani irin mataki za ka ɗauka akan masu cin hanci da rashawa idan Allah ya sa an kama waɗansu daga ciki?
To, a na farko mu da ƙasar nan a maganar cin hanci da rashawa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne kawai ba abin da za a yi.
Akwai ƙasashen mu na nan kusa kusa da muke ɗan shiga. In kai laifi ko ba mai ba, ni na gani a ido an kai abu kai laifi, in ka ɗauki abu ka baya sai a ninka ma tare da aka yi ma.
Saboda ka nuna
Saboda ka nuna ba ka kishin ƙasar, kana so ka ɓata ma'aikatan ƙasar.
Ka ga ma'aikata lalace shi.
To ni a nawa tunanin, a nawa in dai za da Allah zai ba ni wani iko, ina aiki na zama babba ko kuma Allah ya ba ni wani shugabanci, duk wanda na kama da cin hanci, tunda in gyaran ake so, yau in kana aiki ne na kama ka da cin hanci, to tunda tsoron Allah kake yi sai in ɗauke ka daga aikin, ba ka tsoron Allah sai in raba ka da aikin, sai in kawo mai tsoron Allah sai in sa a wajen. In aka yi wa ɗaya, biyu, uku, misali ba manya aka ce ba, ko ministoci ko waye, kana minista sai aka kama ka da kawawo kuɗi ko ka ci hanci, Sai a cire ka daga wannan minista, sai a ɗauko wani wanda bai kai ka ba sai a saka.
Ka gani kafin a gyara wannan matsala kuma an ci gaba.
Babu wani hukunci da za ku yi mashi? A in ka ce haka wani zai ce a mutum da ya ce ya tafi, ni ma ko da na cin aka sauke ni zai ba wani abu za mu.
Ka ji ba?
Babu wani abu na ban tsoro da ya kamata a yi ma mutum a duk da dai lokaci ya ana ta daga mana lokaci ya riga ya
To duk da lokacin ya zo, ai mun yi magana daga baya. Ko da an yanke hukunci kwana ɗaya biyu sai ka ga mutum ya dawo ya ci gaba da hudarsa. Amma in aka ƙwace komai, misali ka karɓi ₦1,000 kuma kana da 100,000 a akawun ɗinka a bankin ka na ajiya, sai ka karɓi 1,000, sai a karɓa 1,000 a zo kuma a kwashe 1,000 ka kai sai a hannun.
Amma ka san damuwa kula mutum a aiki kuwa.
Ya zama cewa bai da koko.
Ba shi da kokobo.
A to ai kuma kai
Ka gani ka tura ce ya fara wasu.
Ai in aka
A kai ne shawara da minti ɗaya da aka minti ɗaya.
Ai
Eh, minti ɗaya da Ba zai kai wuce minti Yawa, addini ne na kama ka kana ci hanci da rashawa.
ai haƙuri to. Mun ba ka minti ɗaya.
Sai aka ce nan ofis naka ne.
To.
Sai kana san salari 150,000. Sai mai da kai 30,000.
A riƙe albashin kenan.
Ba na da sauran ba dubu sai bayan naka 120,000 suna nan suna ci.
Ba tun da ba da
Ya ce Za a kawo.
Suna nan suna tarawa. Ranar da za ka gyara aikin ka zai gani a biyan aikin ka samu bireka to sai mai maka da salari in ba gyara ba sai nan gani za ka yi aiki a 30,000 ko za ka salami kanka.
To.
Ka ga sai ka salami kanka to ka nuna
Da fatan wanda muke yi don su, ma'ana gwamnatin za su ji wa'innan shawari na Kuma za su yi amfani da shi, kuma masu yi dai su gane cewa fa wato wannan harka ba yi da kyau.
Suna ji, suna nan suna ji.
Mu zama masu kishin ƙasa, wannan ƙasar da mu ya kamata mu gyara ta domin mu ciyar da ƙasar gaba.
Kalilan da za a gyara.
Ƙwarai da gaske.
Kalilan ne.
To a duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri mai suna Garar Garar, inda muka tattauna da wayannan masu wasannin barkwanci wanda suke muke lalubo abubuwa masu ma'ana mu yi shi cikin wasannin wato wasan barkwanci, kuma mu gabatar da shi domin al'umma da kuma gwamnatin su gane su ilmanta. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin, a madadin kowa da kowa musamman wanda ya ɗauke ni hoto, ni Muhammad Sani Adam da na shirya da sauran baƙin namu nake cewa mu haɗa mako mai zuwa. Bisalam.